Hatsabiban jirage da Amurka take turawa domin ta je ta yaƙi Iran, kuma ta jajjefa bama-bamai a Iran ta dawo, inda suke tafiya suke jefawa kuma ba sa dawowa, da Iran take nasarar kakkaɓo su ba tare da wani wahala ba, inda ita Iran take da samun nasarar kakkaɓo irin waɗannan hatsabiban jirage da ake takurinsu a duniya cewa suna da ɓacewa ma a sararin samaniya, inda Iran take amfani da tsohuwar fasaha wanda take samun nasarar za su yi ƙololuwar sama kafin su lugudan wuta, inda Iran take ƙoƙarin inganta, duk da dai ba ta da makamai na zamani na kakkaɓo makamai na sama na zamani, amma tana amfani da tsohuwar fasaha ce. Fasaha ba ta da ƙarfi da take waɗannan hatsabiban jirage wanda suke ɓacewa a sararin samaniya. Kuma Iran ba ta da air force, ba ta da navy, ba ta da kaza, ba ta da kaza, duk sun lalata, sun lalata irin take kakkaɓo waɗannan hatsabiban jiragen nasu, sojoji na sama, sojoji na ƙasa, duk gashi nan daban-daban wanda Iran take samun nasara a kansu ba tare da wani wahala ba, inda suka sa duk wani jirgi da suka kakkaɓo suna tattaro baraguzansa domin ƙara fasaha, ƙara nazartar wani irin jirgi ne wannan, domin ƙara ilimi akan na'urar da suke harbowa da shi. Saboda Amurka tana rena irin ƙarfinta ne yasa suke samun irin wannan nasara, domin rena allura ba shi bane zai sa a ce ba za ta yi zafi ba. Shi sa Iran take ta ƙoƙarin kakkaɓo waɗannan jiragen domin ta nuna wa cewa ƙarfinta fa na nan, ba ta gushe ba, inda duk da hare-haren da take kaiwa ɗin, Iran tana asara, amma kuma ba irin yadda Amurka take ba. Baya ga lalata sansanoni kuma manya-manyan makamai na sojoji da ke a Gabas ta Tsakiya, kuma jiragen yaƙi na Isra'ila da na Iran da na Amurka duk ta haɗe su tana bambame su a duk lokacin da suka kawo hari. Sai dai Isra'ila ba ta amfani da irin waɗannan jiragen saboda sojin ƙasa tana da sojin ƙasa uwar giji take amfani da irin waɗannan jiragen take alfahari da su, suna ɓacewa a sararin samaniya, inda suke kai hari ba sani ba sabo, za su kai hari ne kamar ƙiftawar ido a cewar su. Kuma Iran kuma ƙiftawar ido su ba tare da wani wahala ba. Kafin su ƙifta, Iran ma ta ƙifta, inda sojojin saman Iran ɗin suke alfahari da cewa wannan nasara ce daga Allah ba daga gare su ba, inda suke ƙara godiya cewa lalle mutane suna addu'a, 'yan ƙasa suna addu'a, saboda haka suna alfahari da ƙasarsu da kuma yadda suke gudanar da yaƙe-yaƙensu. Ya ce waɗannan nasarori da take samu, lalle Allah ne yake duban al'amarinsu, inda suka sake jaddada cewa Amurka sai ta faɗi, Amurka sai ta yi ƙasa, sai ta ji kunya a duk irin abin da suke aikatawa a duniya. Ta jima tana zalunta, inda hakan ya firgita Donald Trump lalle cewa wannan yaƙin ba da Iran take yi ba, da Rasha da China take yi, saboda irin fasahohi da kuma yadda Iran take iya kakkaɓo makamai daga sararin samaniya. Ya ce wannan abu yana ba shi mamaki matuƙa, ya kulle masa kai.